Masu sauraro, Assalamu alaikum, tare da fatan alkhairi a gare ku. Zuciya Rima kashi na shida. Bismillahirrahmanirrahim. Mawaƙin can ya iya tsara kalaman ƙauna. Haka ne, shi yasa na hango masoyiyarka na ta tiƙa rawa kamar 'yar gidan gala. Kau da kai na jin tamkar ya tashi shiga filin su cashe da Nawara. Zama wasa mai son duk abin da ya shafi kiɗa da waƙa, musamman wanda ake fitar da kalaman ƙauna. Rima kam na lura da takonsa, sai lamarin ya bata dariya. Ta kalli gefen da Nafi ke zaune, suka haɗa ido suka murmusa. Hasken ɗaukar su hoto ya fito, sai suka sake kallon juna, aka sake ɗaukar hoto. Rima ta sunkuya don duba wayarta da ta ga alamun shigowar saƙo. Ki cire gilas ɗin idonki, ina son ganin ki kamar yadda nake kallon Nafi. Kallon lambar ta sai ta samu kanta da murmusawa. Kana ta maida masa da amsa kamar haka. Idanuna ba lafiya, ka san da haka. Ba jimawa wani saƙon ya shigo. I know, but me nake ɓoye wa mutane, amaryar Sagiru? Ɓata rai ta yi tamkar tana gaban shi. Sai kuma ta ɗago tana kallon jama'a ba tare da ta ba shi amsa ba. Ta ji saukan hannun Sagir a kan nata. Ta kalle shi, ya kai hannu ya zare madubin. Ta sunkuyar da kai da sauri. Ya sunkuya dab da kunnen ta ce, ko ba komai, kya yi masa alfarma ganin fuskan naki kamar yadda ya buƙata, tunda har ya iya saka ki murmushin gaskiya bayan munafunci ba. Ɗagowa ta tana kallon sa cikin wani yanayi. Shi ma kallon ki yi mata cikin murmushi. Aika masu foto suka soma ɗauka yayin da ruwan ya kaure da tafin. Numfashi ta sauke tare da lalubo maganin ciwon ido. Ta ɓoye fuska a bayansa ta ɗiga. Ya sake sunkuyawa dab da kunnen ta ya ce, sorry da na zama sanadin ciwon nan. Ciwon ido kaɗai nake da buƙatar ban haƙurinsa. Bai amsa ba illa kamo kafaɗinta da ya yi da hannu biyu. Ya jiyo da ita ba tare da jinkirin komai ba, ya haɗe fuskar su. Tanda mu janyewa ya hana mata yana cewa, shin ba yana son ganin wani kalan kula nake baki ba? To ya shaida ina son ki sama da shi. Ina kishin na garwalanki a sanadinsa. And I hate him a lot because of you. Haka daga yau ki sani na yi komai ne don raba shi da ke, wanda kika riƙe ni a matsayin mugu. To na sanar da ke dalili na na yin hakan. Da fatan zan samu tsira da kalaman bakinki masu mugun dafin da suka fi nasarar kumurcin maciji. Daga haka ya shafi fuskanta tare da bata sumba a gefen kumatu. Sai sowa ya kaure, dama tunda ta mai da fuska bayansa komai ya tsaya cak. Ana kallon su, inda mafi yawansu sun burge su, yayin da kalilan ke jin haushi kamar irin Nawara da masu burin ganin sun sami irin kulawa daga ababen ƙaunarsu. Sai kuma su Sanayi da ke kiransu marasa kunya, sun kasa kame kansu sai sun nuna wa duniya. Duk yadda ta so mai da komai ba komai ba ta kasa, sai kawai ta ɗauki madubin ta maida a fuskanta tana murmushi, wanda kai tsaye Sagir ya bashi suna da na yaƙi. Haka ya kasa daina jin faɗuwar gaban abin da bai yi zaton afkawa ciki ba, shi yasa ya zaɓi sanar da ita gaskiya ta wannan sira. Kalamansa sun jefa ta cikin tunani, amma sai ta watsar, ta nutsu ta yi bitansa saɗara bayan saɗara. Wayanta ta kalla ta ga hasken shigowar saƙo ta duba. Shi da ya sake tawo mata cewa, jinjina ga masoya, idan kun koma gida zan kira ki don na yi miki fatan alkhairi da soma hawa matakin cikar kamala. Jinjina kai ta domin ta tabbatar yana kallon ta. Ta mai da wayar gefe tare da mai da hankali kan abin da ake gudanarwa, inda kafin ta tantance me ake yi, ta jiyo ana buƙatar ganin su a fili don taka rawa. Da sauri ta kalli Nafi ta ko ɗauke kai gefe ta matsa tana yi wa Saif raɗa. Ban san rawanin da aka yi, zan je idan kin tabbatar ba za mu fito yin rawa ba. Ko kaɗan babu wannan zancen, domin yaya Saif ya gama rarrashin mazarin mijinki, ya amince ba batun taka rawa domin shi ma ra'ayin ku ɗaya. Nafi, na san waye ke akan iya tsara zance. Wannan ba tsari ba ne, ki yarda da ni, Sista Rima. Numfashi ta sauke tuno yadda suka yi da Nafi, sai gashi ta ga saɓanin haka. Hannun Sagir da ta ji cikin nata ya sa ta kalle shi gami da zare gilas ɗin. Shi ma ita yake kallo, sai ta murmusa tare da motsa kai. Suka miƙe suka rufa wa su Nafi baya, wanda kafin su iso ta yi wa Saif raɗa. Inda ya tafi wurin MC ya sanar da shi wani zance. Aikan atake sautin kiɗa ya canza.
Sagir ya soma takawa tun kafin su iso cikin filin. Aka soma tafi, ganin haka ya soma juyawa da Rima cike da ƙwarewa. Ta so janye jikinta sai ya ɗaga ta cak. Ina sauya kalar rawa tamkar mazari tare da bin waƙar. Aikan wuri ya hautsi ne da sowa tare da soma tasowar jama'a daga inda suke zuwa filin suna yi musu leƙe cike da nishaɗi. Kunya ta cika Rima, sai ta kai hannu ta kama wuyansa cike da tsoron kada ya jefar da ita, don ta san zai iya. Ba ta dawo daga hasashenta ba, ya ko sauke ta a ƙasa da ƙarfi. Ta sa hannu za ta kama shi, ya janye yana sakar mata murmushi. Na bace ta yi hanzarin riƙota don ta fahimci jiri ya kama ta. Jin ta sama dawowa nutsuwarta, sai ta nemi hanyar ficewa a filin. Sagir ya sake riƙota ya soma rawa a hankali, domin an canza kiɗa zuwa na taushi a hankali. Dole rawar ya koma a nutse. Sai lokacin sayar da Nafi suka tsaya a filin suma suna rausayawa. Yan uwa da abokanan arziki suka riƙa tururuwa zuwa yin liƙi. "Please, I want sit." Rima ta ambata masa Sagir a hankali tana lumshe idanu mai nuni da gajiya tsantsa. Sai na ga kin faɗi tamkar mai aljanu zan ƙyale ki, wanda wannan shine cikar burina. Kinga ko da kin je gidana kina yi min hauka, dangi za su fahimci bayan kanki ba ne. Daga nan sai a dangana ki da asibitin mahaukata. Ware idanu ta yi cike da mamakin furucinsa. Ya gyaɗa kai yana ci gaba da juya ta cike da mugunta, wanda ba wanda ya lura sai ita kaɗai wacce ake yi mawa. Tana nazarin abin da za ta yi masa ta samu komawa mazauninta. Ta tsinkayi MC na ba da umarnin su koma mazauninsu don hutawa. Ajiyar zuciya ta sauke tare da kai kafa ta take masa yatsu. Duk da tana da tabbacin ba zai ji ba sakamakon takalmin da ya saka kwaba ne. Siririn dariya ya saki tare da gungumo ta gefenta. Ta share sa don bata yi nufin janyewa ba. Suka ci gaba da takawa har zuwa mazauninsu. Sai da ya zauna da ita sannan ya zauna yana sauke mata wani kallon na sai kin raina kanki. Amma ga dubban mutane ba abin da suka hango sai kallon zallar ƙauna, domin har da tafi suka sanya suna ambaton fatan khairan gare su. A zahiri Sagir ya fi Saifullahi ba wa matarsa kulawa, wanda jama'a suka so matsayi gumi wai kamar auren dole aka yi musu. Amma abin da ba su sani ba shi ɗin mai kunya ne, wani taron jama'a na hana shi sakewa. Ita kanta matarsa ta san da haka, shi sa sam yanayin bai dame ta ba, tunda bini bini kan sunkuya ya ce mata, "Afuwan, I love you." Shi sa fuskanta yake cike da annuri. A haka aka ci gaba da gudanar da shagalin cike da nutsuwa. Sagir ya takura Rima iya takura, duk don ta fitar da abin da ke zuciyarta, kowa ya gano abin da take ɓoyewa na ƙin auren, amma ta nuna masa bai isa ba. A gefe ɗaya kuma Nawaru ta kasa ta tsare tana aiko wa Sagir kallon ƙauna wanda yana hankalce da ita. Sai ya riƙa jin nishaɗin takura Rima da ababen da ba ta so cikin dabara ba tare da kowa ya sani ba. Sai kuwa Nawara da duk motsinsu na kan idonta. Ta samu kanta cikin farin ciki hango fuskarsa gami da hankalinsa na kanta. Har take jin mallakarsa ita kaɗai ba zai mata wuya ba, tun da gashi tare da amaryarsa amma ya maido hankalinsa kanta. Haske wayar Rima ta yi, ta kai hannu za ta ɗauka ya riga ta. Sai ta take masa ƙafa da ƙarfi, ya saki wayar ta caɓe ta cilla cikin purse ɗinta. Gami da kallonsa ta kashe masa ido ɗaya. Ya kuma kai wa waist ɗinta cafka wadda tun ɗazun hannunsa ke wurin na neman magana. Ta ɗan zabara cikin sauke masa kallon ka shiga hankalinka. Ya rumshe ido ya ware a kanta, sai hasken flash ya soma tashi. Ta kalli jama'a fuska a sake, suka haɗa idanu da Sanaya. Ta yi mata jinjina da babban yatsa. Sai ta murmusa gami da sauke kallonta akan 'yan matan da suka zo daga dangin mahaifinsu. Suka ga ɗago mata hannu, fuskokinsu cike da annuri. Sai ta ji wani farin ciki na daban na nashe ruhinta. Ta waiwaya gefen Nafi suka saka wa juna murmushi. Sai dai kallon da Saif ya tsare ta da shi ya sanya ta jin faɗuwar gaba. Ta kau da kai tare da kamo hannun Sagir ta matse. Suka tsira wa juna ido. Ta matsa lips a hankali ta ce, "Mu tafi gida, kai na ciwo." Maimakon ya yi magana sai ya janyo ta jikinsa. Ta janye da sauri tana ware idanu. Tafin da ya karaɗe wurin ya ankarar da ita wabtar da ta yi na ba wa kura ajiyar nama. Kunya ce gami da takaicin ya mamaye ta. Ta sunkuyar da kai ta ɗauko wayarta ta duba saƙon da ya shigo.
Kin yi kyau sama da kowa da ke wurin, ƙanwata. Limshe idanuwa ta tana jin rashin jin daɗin halartarsa taron. Na gode, kuma na yi kewar ganin fuskar shanun nan naka mai razana kowa, amma ban da Karimatun Ummi. Na so a ce kana wurin, babban yaya. Ta jira masa tana sakin murmushi mai sauti. Sagir ya dube ta yana son ganin dalilin walwalanta. Idan kin koma gida za mu yi magana fuska da fuska, domin nima na yi kewar fuskan tsiwa da idanun rashin tsoro. Haka ina da magana mai muhimmanci da ke. Wannan karan sirriyar dariya ta sanya tare da matse waya a tafin hannunta. Tana jin wani abu na sukar tsokan naman zuciyarta. I really miss you. Ta ambata tana tsotson gefen lips ɗinta. Kallon ta Sagir yake cike da jin kishin fitar kalman ga waninsa, duk da bai jin damuwa da ita wani zai kai matakin kishinta. Amma da ya ji kalamin akan waninsa ya sauka ya ƙona masa rai. Best friend ɗin ce ko? Ya samu kansa da jefa mata tambayar duk da ya san ba hakan ba ne. Banza ta yi da shi tana ci gaba da dokan murmushi. Sai ya ci gabansa ya faɗi. Ya juya kai gefe, idanuwansa ya sauka kan Nawara. Ta saka masa murmushi tare da yi masa sigina cike da barikanci ta hanyar nuna masa ƙirjinta da harshenta. Kawar da kai yana jin buƙatuwar son kasancewa da kowace irin mace ce na bujiro masa. Amma da ya tuna ya kusa mallakar amaryarsa, sai ya samu kansa da ambaton kalaman tuba. Ya juyo ya manne da jikin Rima yana sake wadata fuskarsa da walwala. Ta so janyewa amma ya hana mata damar hakan. Lamarin da ya fusata Nawara, ta fice daga wurin cike da alwashin jiƙawa Sagir aiki ta inda bai yi zato ba. A shawo ta wuce, ba za ka biya ba? Ta ambata ba tare da ta kalle shi ba. Kishin ganin da kike yi kenan. Da na gama asarar rayuwa na yi kishin wanda bai san ciwon kansa ba. Wallahi da da kika shigo hannuna sai na lahira ya fi ki jin daɗi. Da haka ki saita kalamanki kada su janyo miki ganin masifan da ba su da iyaka. Har akwai sauran masifa da ya rage min na gani daga gare ka bayan wanda ka gana mun kashi da kashi? To ka sake shiri, domin ni ma na tanadi kalan nawa jafa'in da zan janyo maka ciki har da bawa a shawo ɗakin kwana a gida daga nan kowa ya gane fuska biyan ka. Azzalumin banza, mugu kawai. Wallahi na tsane ka har cikin ruhina. Tsoke fuska yi cikin cije lips, amma tunowa a taron jama'a suke. Sai ya saki fuska yana dokan murmushi tare da kallon fuskar ta ya furta. Ina son ki da gaskiya, my love. Iska na wahalar da mai kayan kara. Ta furta cikin murmushi tana kallon cikin idanunsa. Lamarin ya ci gaba da gudana cikin tsari mai burgewa. Zuwa can aka sake bawa amare da angwaye damar da su ciyar da junansu. Saif ya ɗebo kek da ya fi ƙarfin bakin Nabi ya tura mata. Ta rungume shi tana goge masa a jiki. Aka saki ihu gami da tafi. Ya sanya hannu na tafin bayana tare da raɗa mata. Zan kula da ke fiye da haka, iyalina, domin kafin ki nemi abu zan tanadar miki. Jinjina kai ta yi tare da ɗagowa ta ɗebo ita ma da yawa. Ya wage baki ya amshe duka aka sanya tafi. MC ya buɗe murya yana cewa, to masha Allahu, alamu ya nuna ma'auratan za su ba wa juna kulawa yadda ɗan uwansa zai rasa ganewa ya gwani a fannin. Alhamdulillah, haka muke fata. Aure ya yi daɗin da baki zai kasa kwatantawa. Bayan an yi shewa da nishaɗi ta hanyar sakin sauti, sai aka dawo kan Sarima, inda Sagir ya ɗebo daidai misali ya bata. Ta gutsuri kaɗan cikin kallon idanuwansa. Aka yi tafi, sai ita ma ta ɗebo mai yawa. Sai da ya buɗe baki zai amsa, sai kawai ta tura a bakinta tare da yayyafa masa burbushin na ganinta a bakinsa. Tafi da yawan da aka saka ya zarce tunani, sai ambatar kalmar well done ke fita daga bakunan mafi yawan 'yan mata da tsirarin samari, yayin da MC ya kasa cewa komai, sai baki da ya saki yana tattaro sharhin da zai yi. Bai samu abin cewa ba ya hango Rima ta rungume Sagir tana goge fuskanta ƙirjinsa. Abin ambata. Oh ya Allah, wannan ƙauna abar koyi ce, wato amarya Rima dai ta ɓoye kalan kulawan da za ta ba wa ango Sagir. Haƙiƙa ita ɗin matar sirri ce. Kai, tabarakallah, masha Allah, abu yayi armashi. Ya rabi ya bar ƙauna mara algus angwaye da amare. Amin. Wurin ya ɗauka. Wallahi ko ruwa ba zan taɓa baka ba.
Da ka shirya yi wa kanka komai kafin burina ya cika a cikin satin da aka kai ni a akurkinka, domin ba zan kisa da sunan gida ba. Abin da Rima ta ce da shi kenan, sai da ta rungume shi. Kashe ni zaki kenan? Ya shillo mata tambayar cike da tsoro. Release, Mrs. Man. Ni ba ita ta'adda ba ce, amma dai tabbas burina zai cika a satin da na tare a gidanka. An kuwa kaga bai cika ba, da ban wuce kwanakin wata ban samu cika burina ba. Wannan abu ce ke ka ajiye a brain ɗinka. Daga haka ta sake shi suka zauna cikin walwala, tamkar wanda suka yi musayar kalaman ƙauna. Tsoro ya bayyana a fuskar Sagir wani ke ƙoƙarin ɓoyewa, amma tsaf Rima ta harbo jirginsa. Malam Sagir, wuyar aiki ba a soma ba. Da ambata a hankali, banza yi da ita tamkar bai ji ba. Sai dai ya shiga nazarin matakin da zai ɗauka kafin ta riga shi yin nasara. Sai da aka soma kiran sallar magariba sannan aka tashi cike da farin ciki. Tamkar walƙiya haka Rima ta ɓace wa ganin Sagir. Ya ce yatsa cike da takaici domin ya ƙudurce ya gana mata ya ga mata mutunci ko talin tsiya a wannan dare, domin har ya sanar da abokinsa ya ba shi ki. Daga shi sai amaryarsa za su koma. Haka ya ta raba idanu ko zai ganta, amma har motocin gidansu suka gama wucewa bai ganta ba. Komawa ciki yana sake duba ta, amma still babu alamunta. Wanda ita kam a lokacin ta kusa isa gida tare da Sanaya. Domin tana zillewa wurin Sanaya ta isa, jikinta na rawa, na rawar sanyi, wanda ƙirƙiro aikan kafin ta yi magana. Ta ji hannun da suka fice zuwa motarta. Sai da suka hau kan titi sannan ta sanya dariya tana cewa, "Lafiya ta lau anti, kawai na gaji da rashin kunyan ƙaninki ne. Na yi miki haka wanda inda na faɗa miki gaskiya wallahi ba za ki amince ki kawo ni ba, don cewa zan yi mu ƙarata da rashin kunyar mu. Allah zai kawo ki ƙanwata, saboda na fahimci kenan ƙanin nawa ba sa da ta ido, waya da barista ya iya rungume matarsa a gaban jama'a. Kai, yau na gama ganin abin da ya ishe ni. Dama ke da Sakin wannan abin ba abin mamaki ba ne, tunda ko gaban waye kiran juna kuke yi da kalmar ƙauna. Yar uwata kenan, ina da buri babba da a ce za ki mara min baya, da ke ce ta farko da zan sanarwa, sai dai kash, ba za ki taɓa fahimta ta ba. Da haka sai na aiwatar za ki ji. Wataƙila ki ɗauke ni, ki duke ni ko kuma ki fushi da ni." Jin shirinta ya yi yawa ya sa Sanaya ta bata ta sauke ajiyar zuciya tare da kafe ta da ido. Me ke damun ki? Tunanin rabuwa da ummina. Ina ga zan ce wa Abba a saka ki a flat ɗin da ke kusa da part ɗin Broda Ibn. Kin ga kullum kina tare da ummi, tunani ya ƙare. Kada ki so mu aikata hakan saboda ƙaninki zai takura. Ja'ira, ki ce dai za ku takura. Juya kai gefe ta tana murmushi wanda ke ƙara mata ƙunci a ruhi. Suna isa gida ta fice da sauri tana cewa, "In tsere hukuncin ƙaninki, amma dan Allah ki ce ke ce kika janyo ni da ƙarfi ba tare da raina ya so ba." Dariya Sanaya ta raka bayanta da shi tana motsa kai. A ɗakin da ta yi masauki gami da kulle ƙofa ta faɗa saman gado gami da fashewa da kuka mai ɗauke da tarin damuwa. Sai da ta yi mai isarta sannan ta tashi ta cire kayan jikinta. Ta koma daga ita sai bra da leggings. Kira ne ya shigo wayarta ta kalla. Sai ta sauke ajiyar zuciya ta janyo madaidaicin hijab ta saka. Sannan ta ɗauki wayar. Har kin yi sallah? Ya ambata mata murya can ƙasa. No. Why? Shiru, bata amsa ba. Kin riga kowa dawo gida, amma har zuwa wannan lokacin baki gaisa da mahalicci ba? Anya Rima, a wannan naki da kairan kuwa? Ke ce ba mai tunashi da kowa lokacin sallah yayi. Idan aka shagala da hira, amma a ce yau kina halin lafiya ba laluran ku na mata kike ciki ba, kin kasa yin ibada? Balle ki roƙi ya amsa miki buƙatunki a dukkan lamuranki game da samuwar kwanciyar hankali a gidan aurenki? Afuwan yaya, yanzu zan yi, wani lamari ne ya sha kaina. Menene ya saka ki kuka? Ni ban yi kuka ba. Murmushi mai sauti tare da ciyo kalmi hira mai ban al'ajabi. Bai jira amsar ta ba ya datse kiran. Ta yi tsaye tana kallon wayan zuwa can ta miƙe ta faɗa toilet cike da kasala. Ko da ta idar da sallah, sujada ta koma ta yi ta jero addu'o'i wanda bai wuce samun nasara a cikin burinta ba. Sai da ta ɗago hawaye da majina sun ɓata mata fuska. Tissue ta diba.
Ta goge fuskar sannan ta gyara zama a gefen gado. Ta latsa lambar Abdulbasit cikin jin bugawar zuciya. Yana zaune shi ma gefen gado na latsa sistem ɗinsa kiran ya shigo. Ya ɗaga gami da sauke dubansa akan fuskanta da a bayyane ya nuna kuka ta yi ba da jimawa ba. To masu sauraro, bar mu dakata a nan. Sai ku dakace mu a zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa salamu alaikum. Masu sauraro.